Akan menene ilmul qira'at. Da yawa daga cikin ku, insha Allah ta'ala, muna fatan bayan kammala haddar ku da riwayar da kuke karatu yanzu da ita ta Hafsu, za ku yi intiqali na ku je ku koyi riwayoyi, ku haɗa dukkanin waɗannan riwayoyi da ake karatu da su. To, ilmul qira'at ba sabon ilimi ba ne, magana ta gaskiya. Muna da al'ada a nan ƙasar, idan ilimi bai shahara ba, to lokacin shahararsa idan ya zo ana zancensa, sai a dinga kallon kamar sabon ilimi ne. To ba sabon ilimi ba ne, ilimi ne wanda yake tsoho. Ko a nan ƙasar ma ilimi ne wanda yake tsoho. Su Malam Rabiu Ɗan Tiki, Allah ya ji kansa, tun sama da shekara 60 ko ma 100 sun san ilmul qira'at kuma suna nazarin sa. To amma a duniyar musulunci za ka iya cewa ilimi ne wanda tun ma zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ilmul qira'at yake. Asali ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine tushen ilmul qira'at. Ya karanta da sahabbai alqur'ani da waɗannan kira'o'i, duk da a lokacin ba kira'o'i ake magana ba, ana magana kan ahruf. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, a hadithin sa da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, yake cewa ya ji Hisham ibn Hakim ibn Hizam yana karanta Suratul Furqan ala ghairi ma aqra'uha. Yace ya ji shi yana yin karatun da shi ba haka karatun sa yake ba. Yace wa kana sallallahu alaihi wasallam aqra'aniha. Yace ko manzo Allah ni shi ya koyar da ni wannan sura. To kaga wannan shine babban dalilin sa na cewa a duk sanda ya to ta qira'a sabanin wannan, to tabbas ba daidai aka yi ba, tunda shi karatunsa na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ne ya koya masa, ya karantar da shi. Saboda haka duk karatun da ya saba wannan a iya fahimtarsa, kuma dole ma haka wannan kuskure. To sai ji wannan Hisham ibn Hakim ibn Hizam yana wannan karatu, wataƙila ya ji su ta shaƙaƙu su ne duk ya ji ya cancanja bayan da shi aka karantar da shi, ko ma ya ji bisa sa'ira ba mamaki. Yau to shine sai ya ce fa kittu an ujala alaihi ثم أمهلته حتى انصرف، ثم لببته بردائه فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace wannan karatun ya sa na ji wato kamar na far masa. To yace dai sai na san dakata har ya juya, kamar ko sallah yake watakila. Yace to sai na je na cacimo shi bi rida'ihi, da bargonsa, na cacimo shi gaba ɗayansa, na yi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai shi gaban manzo Allah, ya ce sami'tu hadha yaqra'u surat al-Furqan ala ghairi ma aqra'taniha. Yace wannan naje yana karatu suratul Furqan yana ta caccanja abubuwa, ni ba haka ni ka karanta mun ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce arsilhu, ya ce to sake shi. Sai ya ce wa Hisham ibn Hakim, ya ce iqra, ya ce karanta. Sai Hisham ya karanta, ya ce fa qara'a bil qira'ati allati sami'tuhu yaqra'uha. Sai na jayi wannan qira'a. Sai manzo Allah ya ce haka da unzila, sai haka aka sauka. To sai ya ce wa Umar ibn Khattab shi ma ya karanta. Sai Umar ibn Khattab shi ma ya karanta, ya sake cewa haka da unzila. Yace kai ma naka saukar. Yace inna ma unzila al-Qur'an ala sab'ati ahruf. Yace wannan alqur'ani an saukar da shi ne da harufa ko lugha guda bakwai. To wannan bambance-bambancen shi ne ya zama tushen da aka sami bambanci na kira'at da riwayat daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an sun tashi aka fa ilmul qira'at suke cewa ilmun yu'rafu bihi kayfiyatu an-nutq bil kalimat al-qur'aniyya wa tariqu ada'iha ikhtilafan wa ittifaqan wa ittifaqan wa ikhtilafan.
To da ka sanin yadda za a karanta Alkur'ani, kamar yadda aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda aka yi ittifaki tsakanin qurra, aji kowa haka yake karanta, inda aka yi saɓani a wannan ya karanta da kaza, wannan ya karanta da kaza. Wannan ya zama shine tushen ilmul qira'at, sab'atu ahruf. Kuma akwai bambanci tsakanin sab'atu ahruf da alqira'atu sab'a ko alqira'atu ashra, amma wannan shine tushe. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa da waɗannan haruffa guda bakwai wanda suke wakiltar manyan lugat, lugar Quraish, lugar Tamim, lugar Tayyib da sauran lugogi waɗanda ake da su a lokaci, har Allah ya kawo malaman qira'at waɗanda mafi yawancin su mahaddatan Alƙur'ani ne, waɗanda suka koyi Alƙur'ani ko dai daga sahabbai ko kuma daga gurin tabi'ai, waɗanda su kuma karatu ne wanda yake da tushe daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da suka zo suka karantar da almajiransu, kuma daga wannan karantarwa da suka yi na abin da ya shafi ittifaki da abin da ya shafi ikhtilafi a usul da farshu, daga nan ne aka sami waɗannan kirawoyi. Mafi shahara daga cikin waɗannan ƙurra su ne guda bakwai, al-qurra'u sab'a, wanda al-Imamu Shatibi ya wake su a Shatibiyarsa tun daga baitin sana: fa ammal karimu sirri fi tibi nafi'un فذاك الذي اختار المدينة منزلا، وقالون وعيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيعة أعتلى، har dai ƙarshe: wa amma Ali fal-Kisa'i na'tuhu lima kana fi al-ihram fihi tasarbala, rawa laythun anhu أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلف. Saboda haka waɗannan ƙurra guda bakwai, al-Imam Nafi da rawuyansa guda biyu, Warsh, Qalun da Warshu, da al-Imam Ibn Kathir al-Makki da rayuwansa guda biyu, Bazzi da Qunbul, da Imam Abu Amr ibn al-Ala al-Basri da rawuyansa guda biyu, Hafsu Duri da As-Susi, da Imam Ibn Amir al-Shami da shi ma rawuyansa guda biyu, Hisham da Ibn Zakwan, da kuma makarantar Kufa tun daga shi Imam Asim da rawuyansa Shu'ba da Hafsu, wanda Allah ta'ala ya rubuta wa riwayarsa karɓuwa, kusa ita ce riwayar da aka fi karatu da ita ko ina a duniyar musulunci, da kuma shi Imam Hamza Zayyat da rawuyansa guda biyu, Khalaf da Khallad, da kuma shi Ali al-Kisa'i da rawuyansa Abul Harith da kuma Duri al-Kisa'i. Aduri Abu Amr, Aduri Abu shine dai Durin, shine can Abu Amr kuma al-Kisa'i. Daga baya kuma malamai muhaqqiqun suka ƙara tantance wasu kirawoyi, saboda su ma waɗannan ba haka kawai aka riƙe kirawoyin su ake aiki da su. Kamar yadda Ashafi yake cewa: takhayyaruhum takhayyaru nuqaduhum kull bari'in wa laysa ala qur'anihi muta'akkil. Sai da aka tantance da takawarsu da tsoron Allah su da wane ne kafin a karɓi Alqur'ani daga gare su. To daga baya aka ƙara tantance guda uku waɗanda aka yi ilhakin su da waɗannan guda bakwai, ƙurra suka zama guda 10. Su ne yake zancen su a Durra, ko yake cewa Abu Ja'farin عن ابن وردان ناقل كذاك ابن جماز سليمان بن العلا، ويعقوب قل عنه رويس وروحهم إسحاق مع إدريس عن خلف خلا. Saboda haka waɗannan su ne ƙurra guda uku waɗanda aka riskar da waɗancan guda bakwai, suka zama riwayoyi guda, ƙurra guda 10, riwayoyi guda 20, sugura kenan. Ka haɗa kuma da kubra, sai iya inda ƙarfin ka ya ƙare. To wannan shine ilmul qira'at. Kuma kamar yadda nace, ba sabon ilimi ba ne, ilimi ne.